Halimatu Sa'adiya. To, abin da ya hiddo mu, bawan Allah, yanayin rayuwa. Tunda Allah da ya kadarce ni ban ma taɓa zuwa gona ba. In ka ga na je gona, kaka ce za mu shiƙa gyaɗa, sai ko in mazan mu na noma in kai musu abinci gona. To ga mun shigo yanayin rayuwa, tunda Allah ya kadarta wannan abin shigo lungun mu, da dai mu ruga mu da mu noma. In dare ya a hana mu zanna, da rana abin mu da mazan mu mai ta gudu cikin gonakai. Ya kai bana sun yi sassabe, an hana su su noma ko kaɗan, ba mu noma ko kuyya ba. Ka ji abin da hiddo mu iba ta wasan nan. Kuma yanayin rayuwa, mun aje hatsi an kwashe, tukane a ɗauke, fantekoki an ɗauke, gadajen mu bamu da su. Wata naira 5 baka da ita baka maganinta, amma bisa hanya kullum bin ka ake, cikin ɗakin ka an hana ka zanna, da 'ya'yanka gudu cikin gona. Ka kwanta gindin wannan ice a bika da hitila ka ruga ka ne in ka nan wajen ma bin ka za a yi. Shi ya sanya muka taso muka da cikin gari, ga mu muna ta tsalle tsalle. Sai dai in mun zo mun ebi wannan tausa, ita ce mu ɗan dafa mu ci, mu ɗan yi dambu. In ka sai da 5, 10, ka sai ɗan sabili ka ba yaran ka 5 ya kashe, baka sai da hori, baka sai da baki. Abu ya gagare ka, mijin ka bai da shi, ɗaka bai da shi, waje an hana mu zanna. To shi sanya Allah ya kadarce mu da haka. Ai da mu baran nan, kwanda ka ebi tafasa ka je ka ci. Ni dai tsakanin da Allah bani sha'awar baran nan. Kwanda in te in ɗebi tafasa ta in dafa in ci. To ka nemi na kanka. Ni a yanayin rayuwa ta ma da nake zanne gida hankali kwance, duniya na zanne. Sana'a ta in yi kwakwa, in yi ƙosai, in yi kuli da mai. Ba abun da ba ni rayuwa ta ta duniya bakin sana'a ta. Bara in ruga in dawo. In muka je wannan gudun muka da ƙarfe 3 na dare, in mun dawo gida, in Allah da hina murkaɗa tiya 3 ta wake, tiya 2 da rabi, duk da hannu ga dutse nake yin shi. In yi sana'a ta ɗaki na in saida dan in ceci rayuwata da 'ya'yana.
Ya sunanki?
Asma'u nake.
To, ba ni labarin yanayin yadda kike gudanar da rayuwarki yanzu.
To yanzu rayuwa ta ne ita tashin hankali sa muka baro garinmu, muna gidajenmu muka taho muka baro su, muka zo ne cikin Katsina muka zauna. Wasu ma a taƙaice ma ba gidansu suke ba, gidan haya suke. Banda kuma ga ma ba mu da abincin ma wani sa'ilin. Haka muke, tashin hankali ya ishe mu can, komi namu bisashen mu an ɗauke, suturan mu an ɗauke, duka dai abubuwan da muke dai muka mallaka dai duk babu shi. Haka muke can wurin inda muka taso. Sai dai rihin asirin Allah ya mun zo mun ibi wannan tafasa mu ci, wani sa'ilin mu saida mu ɗan yi wasu buƙatun haka, haka wani kamar misali masassarin yara mu iba mu saida mu abin gansu, mu je mu baɗa musu magani, musamman Allah ya taimaka su abin su samu sauƙi. To a haka muke wannan iba tafasai.
Akwai wani tallafi da kuke samu daga gwamnatoci?
Gaskiya babu ko ɗaya, har yanzu ba mu taɓa samu ba. Shekarar mu ta kusa kai 3 nan in garin Katsina ba mu samu ba ko sau ɗaya. Tallafin mu dai Allah. Sai ne in mun zo ga wannan daji mu samu. To kaji.
Gwamnati ba ta tallafa?
Ko sau ɗaya ba ta ba gaskiya, mu dai jihar mu dai wasu ba ta ba mu ba.
To kina da wani saƙo ga hukumomi da gwamnati?
Sosai ma ina da shi.
To me saƙonki?
Ina son a taimaka mani. Ni da 'yan uwana duk ga su nan wa'annan 'ya'yana ne nake tare da su.
'Ya'yanki na?
'Ya'yana ne yanzu in maka gaskiyar magana saboda Allah 'ya'yana biyu kuma ban da miji. Ban da uwa, ban da uba, ban da miji, kuma yarinya ta ma zaman yanzu tana na ɗaki na. Mijinta aka kashe, barayin suka kashe shi, sun mata da ciki wannan watan na tara ke na takwas kenan. Wata matsayi na tara kenan ku. To idan za ta haihu ko tsaba da ma zan yi kunu ban da ita.
Ka san yadda rayuwa take ciki yanzu. Yawwa, saboda abin da ya sa wannan matsalar da muka shiga, saboda irin yanayin da ake ciki yanzu na mutane wasu ba su da abinci, sai sun je sun nemo wannan tausa da suke tsiga, ita ce su saidawa, su je su saida su samu abincin da za su ci. Yawwa, to kaga duk wanda ka ga mace da ta hito nan, saboda Allah ba ta da abincin da za ta ci. He ta saida, ta zo ta tsiga, ta saida, sannan ta samu abin da za ta hidima da iyalinta. Tunda akwai lokacin da yau kwana 5 kenan, akwai wadda ta zo nan bakin rawun nan ma ta faɗi, ba abincin da za ta ci. Aka ce ana tunanin wani abu ne jikinta. To wanda muke tare da yake yana da 'yan canjin shi kamar 250 haka, sai ya ce aka dama mata hura, sai ya ce to a tada ta. Da su sun nuna a da ita asibiti, ya ce a'a. Aka tada ta, sannan sai aka ɗauko da aka dama wannan hurai, sai aka kawo aka tada ta, sai aka ba ta ta sha. Aka samu 'yan mintuttuka, tana samun 'yan mintuttuka kamar minti 10, sai ta tashi kawai ta warware. Kaga matsalar kenan. Tunda duk rayuwar da ake ciki yanzu ta yunwa ce. Saboda Allah duk wanda ka gani baya da shi ne sai ya zo ya nema unguwanni unguwanni, wasu kuma 'yan gudun hijira ne wanda saboda can An koro su daga inda suke, kaga sun dawo cikin gari sun zauna, ba su da sana'a, ba su da komi. To dole ne ita ce Ubangiji Allah Subhanahu Ta'ala ya ba umarci wannan tausa ita ce sana'arsu. Duk abin da za ka gani nan, mace ta taho nan ba ta da abincin da za ta, wata tana da 'ya'ya 10, wata tana da 'ya'ya shidda, wata tana da 'ya'ya biyar, wata tana da 'ya'ya 10 misali ko 11. Kuma kaga wata mijinta bai nan, wani ko mijin an kashe shi, ko kuma wani ya te nema ya faɗi, ko kuma wani ma'aikaci ne misali ya ta yi an ce babu shi. Kaga ba yanda za ta yi, dole ta yi haƙuri da ikon Allah. Abinda Allah ya hukunta gwamnati za ta taimaka mata, sai ta taimaka mata in ta samu hanyar da za a taimaka mata.
Ni abin da ke a harkokinmu, mu dai nan ga mu can bakin kan dawa, wahala ta koro mu, mutanen nan suka addabe mu, ba mu da shi ɗaka, ba mu da shi waje, ba mu da abinci. Wasu an kashe mazansu, wasu ma matan sun shiga hali. Mu kuma ga mu nan mun taho, wurin shiga ma yi mu tsaye. Abincin da za mu ko yanzu da muka taho, wallahi tallahi ko karya ba mu yi ba da 'yan yaran mu, muna ta wahala. Duk sadda ka san mun taho sai mun zo wannan daji mun nemi abinci mun ci ma rayuwar mu.
Menene kuke nema ku ci?
Tafasa, tafasa ko yaɗiya mu nema mu ci. ‘Ya'yanmu ma wani idan ya ga yana cikin haliya ya tashi gidan shi ga iyayen shi babu abincin nan, kaga wani yana iya zuwa ya ga ɗan abun wani ma ya ɗauka don ya ci ma rayuwar shi, ya je ya ɗauka ido, ya je in ya kwale ya ɗaukan ma mutane hankali. Kai ma ɗin kanka in ka tashi ka hanga gabas da yamma, gusum da arewa, baka da shi, sai ka tai baka gidan wani mai abu, baka gidan wani, wani ya wulakanta ka, wani ma ya ce maka tsahi kake, wani ma ya ce maka maita kake. To mu kuma har a yau mu duk ba haka take ba, wahala ta hiddo mu, saboda gidajen ma da muka baro sun an kware mu kwanoni ta halikan nan sun ebe bangayensu sun mutu. Kuɗin hayan ma da za mu biya wallahi sai dai ba mu in ba mu in ba mu in. Wani ya maka ɗumi, wani ya tausaya ma, wani bai tausaya ma. Ka gan mu nan he mun worance ma wallahi mu zo nan mu ebi abinci, mu ebi tafasa. Kan nan in mun je mu ebi tiya ɗaya, tiya biyu, mu saida mu biya jama'a 'yan kuɗinsu. Don ka gani nan yau wallahi tashi muka yi, ko abin da za mu ci ma rayuwarmu babu in gida. Abin da za mu ci sai dai mu tashi cikin wani zaure muke, tsoho ne ma nake aure da 'yan yaran shi, ko matsayin yanzu yana cikin zaure, ga ruwa ya kwararo mamu mu yi nan mun rasa yadda za mu. Rayuwa ce ga ta nan. Har shi kanshi zai ce to aini da wanga abi duniya ma da rayuwarka mutuwa kai ma ka hijin sauƙi. To sai mu ce inda rabon mu hita, to inda rabon abin da zai hishe mu akwai wataran da rabon mu karda mu karda. Ga mu nan duk ka gansu nan masassara ma suke yi, wallahi haka na taho da ɗiyan nan dan dai mu zo mu nema. Kuma mu muna a yau ga da gare ku muna neman taimako daga gare ku, don Allah dan Annabi a taimaka mamu hisibilillahi. Kuma in abin a kawo ne a ce a ba wani ya zo su taimaka mamu duka mazira'an mu, wallahi kowa sai dai kai gidan shi bai taimaka mamu, saboda abubuwa ne gashi na a ce gwamnati ta bada, an yi kaza an bada, amma ba mu samu ko kwara ba a bamu. Ba mu da izinin wannan. Ga mu nan mu tai daren nan nan tahiya ne ma in je yan kwanoni na ma da suka kwankwace in ɗauko in zo in saida. Ina ga kila ina isa kenan na ebo tafasa na dawo ɗaki na in ɗauka he ga annan barayi bugun da suka yi mai. Ina ga kila na kwana kusan sha nawa ina hama da ciwon gaba da nan wurin suka bugan na baro. Yanzu an ce duk sun ebe wuri sun wace shi. Dole mu yi haƙuri, duk ka gan mu nan haka Allah ya mu. Rayuwar mu duka tukunya da za mu san wasan ɗauki ba mu da su, yadda ka gan mu haka wurin matsayin zama sai dai ba mu in ba mu in. To na ga wannan an sa abinci ma haka ka je a ɗan sa ma lidde ka zo. Ina da zuri'ata, ina ga kila ban rasa ɗa da ɗan auta na yaro ne, kusan mu 14 ne sai shi mai gida. To na ga yin an so lidde ɗaya kai ban Allah in zo in al'azama kowa ga hannu, to ƙara in ebi tafasai in je mu dawa ma wallahi su sa gishiri mu ci ta mai haƙuri. Wani sa'i in ana ruwa sai dai mai zugudun, wallahi ran nan da ne zan naɗa kama kuka ne ta yi. Ka gani, to ba mu jin daɗi. Ganin ka kawai ake nan dai kana yawo, ganin ka kawai ake yi. Ga mu nan haka Allah ya kaddara. Tunda ni tunda Allah ya ni ban taɓa zuwa nan ba, wallahi ban taɓa sanin nan ba.
Ban taɓa ba, dangi na kau ɗakin mu ɗaya take yanke gaban ubana aka taka su, barayi suka yanke su. Gashi na yanzu aka kawo shi yana in jan bango kamar ma taɓi ya samai. Yaro na kau ɗan ƙaramin uban wa'annan shi kaɗai garan ya haihu wa'annan 'ya'ya. Mun gudu mun tai ɗan ɗagwabro radda ya taho ya tai ga uban shi ran nan, wallahi ɗauka uku aka yi mai. Ya shiga matsaloli, wallahi duk abin da gare mu da muka kwanda ya abincin cin mu muka hiddo shi.
Nan ƙasar ai abu ne sananne, su shugabannin idan za a faɗi gaskiyar magana ba su cika damuwa da abin da shi talaka zai faɗa ba, saboda yadda ake gudanar da ƙasar ne wanda duk kusan mafi yawansu wanda duk ya hau shugabancin nan suna da matsala ta ganin ba sai an saurari mutane ba, ba sai an yi masu abin da suke so ba kila, saboda irin yanayin tsarin ƙasanmu abun ya zama kamar al'ada. Ai an sha yi, duk shugaban da ya zo za ka ga da irin salon mulkin da yake yi. Cikinsu wani ya ɗan saurari talakan, ga fa tsari mai kyau za a tsara a baki a rubuce, amma aiwatar da abun nan ne matsalar take. In muka kalli abun ya yi kama da tsarin da kamar ba a damu da talakan ba, ba sai an saurare shi ba, ba sai an yi abin da yake shi talakan shi ya dama ba misali. Tunda ai in dai za a faɗi gaskiya, shugabannin nan za mu gan su ba su kwana da yunwa, 'ya'yansu kila ba makarantun 'ya'yan talaka suke karatu ba, ba asibitocin da talaka ke zuwa suke zuwa ba, su kansu ba cikin ƙasa kila suke tsayawa in wani abu ya same su ba. Ko ga talaka musamman yanzu, ina tabbatar maka in za mu bi gidajen nan yanzu mu binciko wane ne da shi da ɗan shi bai yi kalaci ba, wallahi malam da kyar za a samu kila ɗan abin da ba a rasa ba. Ina tabbatar maka yanzu dai halin da ake ciki, za ka tadda da yaro ɗan shekara 4, ɗan shekara 5, har yanzu da nake magana da kai a ce yaro bai ko kwalu da biyu bai sha ba. Ina gaya maka wannan da babban murya. Za ka ga abun yanzu ka duba ka gani duk inda aka ɗan samu wani shago wanda ake ɗan sai da wani abu da ɗan sauƙi, bambancin farashi, can ₦50, nan kuma ko ta 50 ɗin ba a samu. Ka ga yadda ake ribibi, ka duba yadda ake ribibin sayan tafasa, yadda ake ribibin sayan rogo wannan dafaffe, in ma banda rahamar Allah Maɗaukin Sarki da yake ainihin yi ma abin nan ɗan adam da wannan abin cimaka ta ɓace sai a kawo wata saboda tausayi irin nashi. Yanzu misali gidana zan baka da misali, shekaru 20 da suka wuce gidana duk yawan 'ya'yana sai dai yaro ya je ya ɗebi abinci a tukunya ya ci, ba sai an sa mai ba. Amma yau an wayi gari wannan abun ya zama labari, gidaje da yawa malam. Ga kuma ibtila'i ya zo yanzu, kamata ya yi shugabanni idan adalci za a yi suna ji da kunnuwansu gidajen mutane na ta faɗuwa. Da ta abinci ake, yanzu mutum ya wayi gari, yanzu ga wani maƙwabcina nan yanzu yanzun nan da safe ga gidan shi nan ya ruguje, ba yadda ya iya, ba abincin, ba wai ta faɗuwar gida yake ba, ta abin da zai ci. To ga kuma jarabta ta zo. Ashe kamata ya yi shugabanni su karaɗe su bi su dudduba su gani me ke faruwa banda abin da ake kai, su yi ma mutane adalci. To amma ba mu sani ba shin masu shawara ne na kirki ba su da su, me yake faruwa gashi nan dai. To mu dai sani da mu talakawan da suke kiwo, tunda kiwo ne Allah ya ba su, da su da suke kiwatan mu, wallahi sai Allah ya tambaye su akan yadda suka gudanar da mulki a kanmu. Mu ma sai Allah ya tambaye mu game da abin da suke yi in suna yi mana adalci muna nuna ba su yi, duk Allah ya sani, sai ya tambaye mu. Don haka dai abin da ake tsarin da ake yi ba daidai ba ne, ya kamata a canza tunani.
Ya kamata a canza tunani. Mulkin nan dai lokaci gare, ko an ƙi ko an so dai tenuwa ƙarewa take. In ana yi da kai yanzu, wata ran ba kai ba ne. In ka yi ka gama, da ka gama me ka bari a baya? Abin da ka bari ka yi na a yi ta maka addu'o'i ne da alasan barka, ko ka bar abin da za a yi ta cewa dama ba kai ba, da yin ka da barin ka ma duk ɗaya ne. Wannan shine daidai gwargwadon abin da ainihin zan iya magana a wannan ɓangaren wanda ya shafi shugabanci. Akwai ayoyi da yawa wanda duk sun ba a bar mu haka nan zube ba. Musamman musulmi yana da tsari. In dai kai musulmi ne, to ka sha jin ayoyi da hadisai da yawa da aka yi magana akan mulki.
Muna godiya ƙwarai.